Akan halin rayuwa kuma. Magana ce takaitacciya akan halin rayuwa kuma. Wato, ‘yan uwa, muna buƙatar mu tsananta addu'a ga ƙasarmu da shugabannin ƙasarmu. Allah Ubangiji ya datar da su zuwa abin da ya dace. Mun sani sanannen maganan Al-Fudailu ibn Iyad: "Law kanat li da'watun mustajabatun la ja'altuha lis-sultan." Da za a ce ba ni ina da addu'a ɗaya kadai aka bani dama wadda zan yi, wadda Allah zai amsa, to da zan yi wa shugaba wannan addu'a, saboda shiryuwansa shiryuwan al'umma ne gaba ɗaya, wato jin daɗin al'umma ne gaba ɗaya. Wannan matsala ce daban, yi wa kai ne, ka yi wa shugabanni addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su zuwa ga yi wa talakawa adalci, zuwa ga tsamar da ƙasa daga halin ƙaƙanikayi, to yi wa kai ne, kana yi wa kanka ne, kuma ba shi da alaƙa da idan ka ga abin da ba daidai ba, ka ce kaza ba daidai ba ne, shi kuma wani abu daban ne. Idan suka yi ba daidai ba, a gaya masu sun yi ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine ma mafificin jihadi. Saboda haka, ɗan uwa, a mu tsananta addu'a ga ƙasarmu. A zahiri dai ba mu da ma'aunai, amma a zahiri dai abubuwa kamar sun ɗan fara sassautowa. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da sassauto mana da su.